Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da muke ɗauke da su a yanzu haka, mai sauraro, a cikin wannan tasha ta mai albarka, lamarin sai dai hamdala. Kai dai kawai gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin yadda ta wakana. Wanda a yau ma dai cikin ikon Allah da amincewarsa da yarjewarsa ya bawa sojojin Jamhuriyar Nijar nasara da kuma iko da dama ta samun ci gaba wajen kawo ƙarshen 'yan ta'adda da kuma ƙwace kayayyakinsu da kuma kashe na kashewa da kuma yin abin da ya kamata dai duk dai a cikin jeji. Kamar yadda rahotanni suka bayyana a yau dai, sai dai mu ce alhamdulillah, domin sojojin Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani nasarori na ƙara zuwa. Sakamakon binciken ƙwaƙwaf ɗin da muka kawo muku a yanzu haka dai shine sojojin Jamhuriyar Nijar ɗin a cikin wannan mako sun samu dubun dubatan nasarori, kamar yadda za ku saurara a cikin rahotannin da muke ɗauke da shi. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gam da katar, Allah ya ƙara riƙo da hannayen sojoji ya kuma yi musu jagora. Mai sauraro, kafin jin wannan cikakken rahoton, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Ba shakka cikakken haɗin kai da goyon bayan da jama'a talakawa ke baiwa jami'an tsaro dangane da ayyukan da suke yi na tsaron ƙasa na ci gaba da yin tasiri daga wannan wuri zuwa wancan. Ko a wannan karo na ranar 25 ga watan Afrilun da ya gabata, sojojin sun samu sakamako mai inganci sakamakon irin wannan haɗin kai da suke samu. Ta haka ne a cikin jihar Tillaberi, inda rundunar Almahaou ke gudanar da ayyukanta, kwanaki ukun da suka gabata ayyukan da sojojin suka yi sun ba su damar samun sakamako. Ta haka ne jami'an tsaron suka kama wani ɗan ta'adda a Shimbarkawan, sannan suka kama wasu mutum biyu da ake da shakku a kansu a Bani Bangu. Kana a can Sanam suka kama wata mota ɗauke da bido 26 na mai da ake jin za a kai ma 'yan ta'adda shine. Haka zalika sojojin sun kwato waɗansu dabbobi da aka sata kuma suka miƙa su ga masu su. Lamarin ya faru ne a cikin ƙaramar hukumar Anzuru. Sai dai duk da haka an samu waɗansu ayyuka na asha da suka girma, musamman inda wasu 'yan bindiga suka sace wani mutum a Talsho, wanda wannan wata sabuwar dubara ce suka fito da ita na sace mutane domin neman fansa daga wajen iyaye, 'yan uwa da na arzikinsu. Sakamakon wannan lamari, sojojin na jaddada yin kira ga jama'a talakawa su cika yin hattara da taka tsantsan dangane da kai kawansu. Haka zalika da zaran sun ji wani abu ko sun ga wani abu wanda ba su amince da shi ba, to su sanar da jami'an tsaro ta yadda za a yi ɗaukan matakan gaggawa don shawo kan lamarin. Haka zalika 'yan bindigar sun kama wata mota ta taho daga kasuwa cike da kayayyaki kuma suka wasa duk wani abin da ke ciki. Sai dai yana da kyau a sanar cewa shi direban wannan mota bai sanar da jami'an tsaro ba ne ko kuma bai jira rakiyar da jami'an tsaro ba ne ke yi kamar yadda aka saba lokaci zuwa lokaci. Dangane da rundunar Niyya da ke gudanar da ayyukan take gurbin Isa daga yamma, an kaddamar da wani samame na jami'an tsaro a wuri Gelajo domin ba jama'an da ke yankin kariya game da barazana da 'yan ta'adda ke yi musu. To wannan samamen dai ba shakka ya kwantar ma jama'a talakawa da hankali saboda ya shawo kan duk wata barazana ta 'yan ta'adda a yankin. Sannan kuma ya taimaka sojojin sun kama wasu mutum takwas da ake zargin 'yan ta'adda ne. Kana kuma waɗansu sojojin a wani ɓangare har ila yau sun kama bido 35 'yan litar 25 biyar na mai essence kwatankwacin litar 875, wanda ba shakka ana jin za a kai ma 'yan ta'adda shine. Lamarin ya faru ne a Laudu a ranar 25 ga watan Afrilun da maraice. Wani gungu na 'yan ta'adda ya kai hari a garin Bangutara, inda suka kona ɗakunan ɗaukar karatu na wata makarantar boko. Lokacin da jami'an tsaro da ke yankin suka samu labari, sun zabura inda suka je suka kashe wuta kuma suka bi sawun waɗanda suka aikata wannan ta'asa. Duk da cewa dai babu wanda ya rasa ransa kuma babu wanda ya samu rauni a cikin wannan gobara, an tabbatar da cewa kayayyakin karatu da dama sun salwanta. A wani ɓangare kuma, dangane da shigo da kayayyakin masarufi a cikin ƙasa, sojojin na mazajen daga ko a wannan karon sun yi ma wani ayarin motoci rakiya daga Dori ƙasar Burkina Faso har zuwa Yamai a jamhuriyar Nijar. A jimirce motoci 738 ne shaƙe da kayayyaki game da motocin tourist.
Sojojin namu suka yi marakiya har zuwa Yamai lami lafiya, kuma suka iso a ranar Asabar ɗin da ta gabata. A cikin jihar Dosso, inda rundunar Damisa ke gudanar da ayyukanta, a cikin daren 24 zuwa safiyar 25 ga watan Afrilu, sojojin da ke aiki a Sambera sun kama wasu mutum biyu da suka yi ƙoƙarin kutsa wani shinge na jami'an tsaro. A yanzu dai ana ci gaba da bincike akan waɗannan mutanen. Wan safe ke kuma wasu sojojin da ke Gaya sun kama wasu miyagun ƙwayoyi masu ɗimbin yawa a Kwacha. Miyagun ƙwayoyin sun haɗa da mugun maganin pregabalin ƙwaya 15,000 lokacin da sojoji suka binciki waɗansu mutane da suka hito daga ƙasar Benin cikin kwale-kwale. A cikin jihar Tawa, inda rundunar shara ke gudanar da ayyukanta, biyo bayan wasu bayanan sirri da sojojin suka samu da ke cewa an ga wasu 'yan bindiga a Alela cikin gundumar Birnin Konni. Jami'an tsaron sun zabura, amma da 'yan bindigar suka ji sammacin zowar jami'an tsaron sun ɗan turza, inda suka buɗe ma jami'an tsaron wuta. Sai dai jajircewa da jami'an tsaron suka yi ta ba su damar murƙushe waɗannan 'yan bindiga, inda aka kama su da bindiga AK 47 guda biyu da sharjar ɗinsu cike da harsasai. A cikin jihar Maradi, inda rundunar farauta bishiya ke gudanar da ayyukanta, a ranar 25 ga watan Afrilun da ta gabata, bisa amfanin da ya yi da wasu bayanan sirri da ya samu, wani jami'in tsaron da ke garin Ƙaura ya kama wasu miyagun mutane su uku 'yan asalin garin Ƙauran. Wan safe ke kuma da marece, wasu sojojin har ila yau a Maradi sun kama wani mai fataucin miyagun ƙwayoyi ɗauke da fake-fake ko brick 37 na tabar wiwi kwatankwacin kilo 32.9. A cikin jihar Agadez, inda rundunar garkuwa ke gudanar da ayyukanta, a tsakiyar mako sojojinta sun gudanar da wani aiki na azo a gani biyo bayan wani kisan kai da aka yi da bindiga a cikin garin Arlit. An baza wasu jami'an tsaro suna sintiri, inda ba tare da bata lokaci ba suka kama mutum biyu da ake zargi suna da hannu a cikin wannan kisan kan. Sannan aka kama wata bindiga aka karanset da sharjar ɗinta da harsasai guda 20. Dabra da haka, a yankin Izauzau, wasu sojojin har ila yau sun kama wata mota lokacin da suke sintiri. Da aka binciki motar, an gano bindiga guda aka karanset da sharjar huɗu da kuma harsasai 65. Mutum biyun da ke cikin motar su ma an kama su, sannan an miƙa su ga hukumomi domin gudanar da bincike a kansu. A cikin birnin Yamai da kewaye, dangane da ayyukan da rundunar 'yancin ƙasa ke yi, bisa amfanin da jami'an tsaron suka yi da waɗansu bayanan sirri da suka samu, wasu sojojin da ke aiki a cikin birnin na Yamai sun yi nasarar kama wasu mutum uku da ake zargin 'yan ta'adda ne. Tuni dai waɗannan mutanen aka miƙa su ga hukumomin shari'a domin gudanar da bincike a kansu. A ranar Asabar kuma, wasu sojojin da ke sintiri a Kirtashi sun kama wani ɗan ta'adda da ake jin yana da hannu a cikin harin da aka kai ma jami'an tsaro a Kirtashi ranar 31 ga watan Maris da ya gabata. A cikin jihar Diffa, inda rundunar haɗin gwiwa ke gudanar da ayyukanta, sannan hankali dai kwanciyar hankali na ci gaba da kankama a wannan yanki sakamakon jan aikin da jami'an tsaro ke yi ba dare ba rana. Ko a tsakiyar mako, wasu jami'an tsaron da ke sintiri sun cimma nasarori a wurare da dama. A Mai Ruwa sun kama wani mutum wanda shi aikin shi tattara ma 'yan ƙungiyar Boko Haram kuɗaɗe ne, yana ɗauke da bindiga a kakaran set. Haka zalika an kama wasu kayayyaki da ake jin za a kai ma 'yan ƙungiyar ta Boko Haram su ne, wasu a garin Kaguri, wasu a Kabalewa, wasu kuma a Bosso. A wani fanni kuma, sojojin sun kwato dabbobi 400 daga hannun 'yan ta'adda sun miƙa su ga masu su a garin Dai Samanga. Sannan wani mutum da ke nemo ma 'yan ƙungiyar ta Boko Haram mutane domin sa su a cikin aikin na ta'addanci, shi ma an kama shi da shi da wasu mutum takwas da yake haɗa baki da su da kuma wasu mata biyu. Ire-iren waɗannan ayyuka na nuna ba shakka irin haɗin kai da goyon bayan da jama'a talakawa ke baiwa jami'an tsaro dangane da shawo kan barazanar 'yan ƙungiyar ta Boko Haram a cikin yankin jihar ta Difa. Dangane da ayyukan da ake yi kuma na ƙarfafa dangantaka, mu'amala ta girma da arziki tsakanin sojoji da jama'a talakawa farar hula, ko a wannan karan jami'an tsaron a Difa sun ba da taimakon jini domin ba da shi ga waɗansu asibitoci na jihar. Kenan ya ku jama'a talakawa, sojojin na jaddada yin kira gare ku, ku ci gaba da ba su haɗin kai da goyon baya ta hanyar ba su duk wani labarin abin da kuka ji ko kuka gani wanda ba ku yarda shi ba. Idan kun yi haka, to kun taimaka wajen samar da tsaro a cikin ƙasar nan. Sojoji ku kira su a lamba 40 40, 'yan sanda kuma ku kira su a lamba 83 83.